Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shiri na musamman. A yau a cikin shirin ina so in yi tsokaci ne dangane da adamtaka. Idan aka ce adamtaka, ana nufin kaman a ce humanity development ko kuma tausayi ga ainihin ɗan adam ɗan uwanka ba tare da la'akari da addininsa ba ko ƙabilansa ko nahiyarsa ko kuma wani abu. Hasali ma dai kawai kakan duba cewa wannan ɗan adam ne ɗan uwana, bari in taimaka mishi, ko kuma a'a, halittan Allah, kana iya taimakon kyankyaso, kana iya taimakon ɓera, kana iya taimakon maciji, duk da zai hallaka ka ne misali da waƴansu abubuwa. Akwai yanayin da zaka gani zaka ce wannan bawan Allah bari in taimake shi duk da na san mugu ne. Kana iya taimaka mishi ka tseratar da rayukan shi kuma ya tafi can da halayensa. Wani abu ya faru da wani ɗan sandan Najeriya inda ya zo Kaduna daga Yobe neman magani, sai aka neme shi kwana 2 ba a gan shi ba. Cikin rahaman Ubangiji sai wata mata, matan Patrick, sai ta ga shi wannan bawan Allah mai suna Suleiman, ba addinin su ɗaya ba, ba kuma ƙabilan su ɗaya ba, amma nan take ta gaya ma mai gidanta, kuma mai gidanta ya kira mu yake shaida mana cewa sun tsinci wani bawan Allah kuma ga ci magashiyan bas ba, amma bai ma san halin da yake ciki ba. To sun yi taimako, sun yi ƙoƙari sun bashi first aid, taimakon farko shine su nemi su bashi wani abu da zai ɗan ci ya sha, hayyacin shi ya dawo jikin shi har ya iya gane sunansa. To bayan ya gaya musu sunansa ne shine suka kira mu suka gaya mana. To muka ce su kawo mana shi office ɗinmu. Hirar da za ku gani yanzu hira ne tsakaninmu da shi bawan Allah da kuma ainihin wanda ya kawo shi. Ga wannan. Eh?
Suleiman.
Suleiman. Me sunan babanka?
Suleiman.
Sunan babanka ma Suleiman?
Eh.
Wani anguwa kake?
Rigasa.
A Rigasa a ina?
Island.
Island. To aka yi ka tsinci kanka a can anguwan Gwanin Goro ne ko?
Eh.
Baka san yadda aka je ka je Gwanin Goro ba?
To, ni dai yanda aka yi mun samu wannan bawan Allah, wato muna zama ne a cikin gida. To wata makwabciyarmu sai ta zo ta same ni, tana ce, "A ga Kabiru can fa ya zo yana man shikenci, a wai kun samo baki ne a anguwan naku, ga su can gefen anguwa can suna tsare da ku." A'a, sai na ce kai Kabiru ma da iya shege, wai waye wannan kuma kenan, tunda su suna lambu ne a wurin. Sai na ce to shikenan, sai ya ce, "Baba, dan Allah zo mu je mu ga wannan mutumin." Ni na je na ga mutumin na ji tsoro. Sai na ce to bari mu je, sai matana ta bi bayana. Muna zuwa na je kawai sai na je na gan shi, na ce salamu alaikum, sai ya daga kai ya kalle ni haka.
Shi wannan?
Eh, shi wannan da ya kalle ni sai na ce, "Malam, daga ina ka fito?" Sai na ga kai mutumin ya ji jiki da yunwa. Sai na ce mishi kai, na kara tambayan shi, ya aka yi ka zo nan? Sai ya ce min shi ma ba zai iya sani ba. To shine sai na ce, to amma ka san sunanka? Sai ya ce min sunan shi Suleiman. A zuciyana sai na tuna bai wuce kwana nawa da na ji wani sanarwa cewa wani daga Rigasa, amma an ce wai shekara 24. Sai na ce wa matana, sai matana ta ce ko shi ne? Sai na ce amma ba dai shi ne. Sai matana ta ce kai ina jin yunwa. Sai na tambaye shi na ce, ka san anguwan da ka fito? Sai ya ce man ya fito Rigasa ne na kawo. Sai na ce Rigasa, amma za ka san layin ku? Sai ya ce eh, layin su inda. Sai na ce to tunda na ji yana bani amsa haka, sai na gane cewa wannan dai ba matsala. Kawai sai na ce wa matana, to gashi ba mu yi abinci ba, amma ki je ki ɗan juyo madaran yogurt ɗin nan na soya ka kawo mishi. Sai aka juye duka aka kawo mishi. Da an kawo ya sha, ya sha, ya ajiye sauran. Ya sake kwanta, ya tashi ya sake sha. Ga ruwa ya gama sai ya sake kwanta. Sai na ce wa matana, bari ina da numban Salisu Salinga, zan kira shi. Shine sai na daga waya na matana, to sai na kira ka. Ka gane ko? To da na kira ka shine sai ina maka wannan bayanin. To da na dawo na je na yi wanka, na zo na same shi, na tambaye shi, za ka iya tashi? Ya ce eh, zai iya tashi. Sai na ce to daga, sai na ga ya tashi kamar zai tashi, sai ya sake kwanta. Sai na bar shi. Sai na ce wannan da alaman ya gaji ne. Ka gane? To shine sai na ce ma matana to yanzu fa, sai matana tana mai man da bayanin yanda kuka yi. Sai na ce to abin da za a yi, to da mu zagayo daga can shine sa ka ji na sake kiran ka, inda za a ɗauko mashin ya zo ya sauka ta wajen masu dusa. Kana tsaye wajen masu dusa, duk Hausawa ne masu lambu. In kana tsaya za ka ga gidana ta saman hayi haka. To.
To ina gani ina neman hanyar sauƙi, to amma dai Allah dai ya kawo sauƙin tunda har mun taho haka.
To na farko dai za mu iya cewa mun gode ƙwarai da gaske, saboda yanayin da ake ciki na yanzu akwai tsoro da makamantansu.
Akwai tsoro
Kuma na biyu, ga duka alamu ba ma addinin ku ɗaya da shi ba.
Ba addinin.
Kai Kirista ne, shi Musulmi, amma kuma gashi duk da haka ka taimake shi kuma har ka nemi ƴan uwa. To za mu iya cewa wannan abu ne mai kyau, domin shi Allah yana son adamtaka.
Ƙwarai da gaske.
Ba ruwan Allah da abin nan, shi yana son a taimaki mutum, saboda dukkanmu daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. So bayan mun yi magana, na kira DPO na Rigasa, na gaya mishi ga halin da ake ciki, kuma yanzu zan ɗauke shi a mota na, insha Allahu rabbi zan kai shi gurin DPO in Allah ya so ya yarda. Kai ma mai keke napep, mun gode. Misali bayan daga bisani, tun ma kafin su zo da shi, mun yi ƙoƙari mun sami shi DPO na ainihin Rigasa Police Station, inda muka gaya mishi halin da ake ciki. To bayan mun gama wannan zantawa ne muka sa shi a mota muka tafi da shi can ainihin gidan 'yan sanda na ainihin Rigasa. So a nan DPO ma dai ya mishi tambayoyi, a inda aka tabbatar da cewa eh, babu shakka ɗan sanda ne. To a nan DPO ya dinga kiraye kirayen waya, a kasancewa mutumin ya ce shi yana Island ne. Ni kana ban taɓa jin sunan wata anguwa Island a Rigasa ba. Rigasa babban gari ne gaskiya, zaka ji sunayen anguwanni, sunan layuka da makamantansu. Da babban abun da zai baka mamaki a Rigasa, idan ka shiga layi ɗaya, to akwai layuka intersection ku, zaka iya samun layi ɗaya yana da layuka 70 a Rigasa. Domin zaka je ka ɗauki mai mashin, zaka ji ya ce kai ni layi kaza. In ka shiga da shi layi kaza, zaka ji ya ce layi na 65. Na gani to Rigasa babban gari ne, ko a Ingila ba na tara na ka sami irin wannan layuka. So now ya gaya mana cewa ga inda yake, kuma ya gama DPO. A nan DPO ya dinga kiraye kirayen waya har Allah ya sa aka gano wani. Abin da ya bani mamaki, DPO ya yi amfani da wani abubuwan su na 'yan sanda, sai yake ya kira wani yake ce mishi, "Wane, eh, ka zo, gashi an tsinci dan uwan matarka." Daga buɗe bakin wancan sai ce, "Dan sandan nan da ya ɓace?" Sai ya ce eh. Bayan ya gama kashe sai ce wallahi shi ya faɗa ne kawai, bai ma san abin nan ba. So bawan Allah nan dai ya zo kuma ya tabbatar mana cewa, kamar yadda masu kallo suke gani, ya tabbatar mana cewa wannan yes, shine wanda ya ɓace, kuma ɗan sanda ne, yana serving ne. An ce ya dawo gida ne domin ya nemi magani, daga nan kuma ya ɓace, kwana 2 kenan ba a gan shi ba. To mun zanta da shi wannan bawan Allah, ga kuma irin abubuwan da yake bayani.
To, assalamu alaikum. Sunana Lawal Baban Inna.
To Lawal Baban Inna, gashi mun tsinci shi wannan bawan Allah mai suna Suleiman, daga baya muka gane cewa ma ɗan sanda ne.
Wannan gaskiya ne.
Kawo shi gurin DPO, kuma DPO gaskiya ya yi ƙoƙari. Ya ki kira waya har Allah ya sa kai ɗin ma aka kira ka, dan a gaba na kai mutane sun ya kira mutane sun kai 20.
Gaskiya.
Amma sai kuma kawai sai aka
Lallai muna da kyakkyawan fahimta da ke a tsakaninmu a matsayinmu na ma'aikatan KADVIS na Kaduna. Ni ne kwamandan ofis ɗin 'yan kifi bus stop da ke Rigasa Kaduna. Lallai wannan yaro tun shekaran jiya muke cigiyarsa. Ya ɓata, ya zo baƙo ne daga Yobe State. Ainihin shi ma'aikacin ɗan sanda ne. Ya zo daga Yobe State akan neman lafiyarsa nan garin Kaduna. So sai Allah ta'ala ya sa shekaran jiya ya fita ya bar gida. So har wajen ƙarfe 1 na dare ana neman sa. Dan duk ɗan gefen gari da ke kusa da Rigasa shekaran jiya zuwa jiya an je har wajen ƙarfe 1 dare ba a same shi ba. So sai Allah ya sa ashe ya ma yi gefen Gonin Gora ne. Ya faɗa hannun waɗanda ma ba addinin mu ɗaya da su ba, Kiristoci kenan. To sai ya kasance cewar suka ba da gudunmuwa da goyon baya a matsayinsu na 'yan uwanmu, abokanan zaman mu Kirista. Suka jawo shi, suka zaunar da shi, suka ba shi abinci, suka sai mishi magani, suka kula da shi har suka neme ku, aka bi hanya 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 har aka zo nan Rigasa, abin har ya zo gare mu. To gaskiya su kansu muna musu godiya, muna musu godiya. Allah Ubangiji ta'ala ya ƙara kawo mana zaman lafiya a Najeriya, Allah ya kawo mana zaman lafiya a jihar Kaduna. Allah ya ƙara ba mu haɗin kai da zama da juna na matsayin mu mu musulmi su Kirista. Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya. Wannan abu mun ji daɗin shi.
To yanzu wane mataki za ku ɗauka ganin cewa bai sake fita ba, tunda maybe ya fita ne ba a sani ba?
Eh, gaskiya ya fita ba a sani ba. Lallai za a ɗauki mataki ainin na kula da shi kamar yadda ake kula da shi baya. Sannan kuma muna neman jama'a su ma su taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya ba shi lafiya. Mu ma Allah ya yarda mu zauna lafiya. Mun gode, mun gode, muna muku godiya.
To ina so mu gane cewa kar mu nuna cewa sai namu ne kaɗai za mu taimaka ma. Ma'ana kila wannan zaka ce ai ba addinin mu ɗaya ba, ba yaren mu ɗaya ba, ba ɗan garin mu ba ne. No, no and no. Taimako, Allah yana son taimako, domin shi ne ma ya ce mu taimaki ainihin junanmu.
Manyan malamai ma sun gaya mana Alƙur'ani an ce an sanya mu ƙabila ƙabila kaza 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 domin mu san junanmu. So wannan yana ɗaya daga cikin sanin juna ɗin. Da fata Allah ya datar da mu. A madadin Ibrahim da kuma Maryam Umar, Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels mu, ana sharing, ana commenting. Mun gode.